A jiya ne aka cika kwana 100 da fara yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falasɗina, wanda yau ya kama kwana 101 game da wannan ƙazamin yaƙi da ake tafkawa tsakanin ƙasar ta Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. Yayin da ƙasar Isra'ila ta sha alwashin kawar da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa daga doron ƙasa baki ɗaya. A cikin wannan yaƙi da ake ta yi har zuwa yanzu, Isra'ila ta gaza cimma muradinta, ta kuma sha alwashin kubuto da 'yan gwagwarmaya, wato sojojinta da 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka kama, suka wato ainihin saka su a ƙarƙashin tunnel tunnels nasu, wanda zuwa yanzu kwana 100 Isra'ila ta kasa kuɓutar da sojojinta ko da ƙwaya ɗaya. A cikin wannan kwanuka ne wasu shashe na iyalan wa'inda aka kama wanda suke hannun 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun ƙirƙiri wani nau'i na tunnels, wato gidan ƙasa, wanda 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa ke amfani da shi wajen ɓuya da kuma ɓoye makamai da kuma ɓoye wa'inda suka kamo daga ƙasar ta Isra'ila. Sai suka yi nau'i irin na 'yan gwagwarmayan Falasɗina domin nuna irin damuwar da suke ciki da kuma yanayin da 'yan uwansu ke ciki a ƙarƙashin wa'innan tunnel tunnels ɗin. Isra'ila dai ta cika baki ta kuma sha alwashin ta kwato wa'innan fursunoni da suke hannun 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Zuwa dai yanzu babu alamar nasara ko kuma alaman haske cikin lamarin ta ƙasar Isra'ila, wanda shine sababin abubuwan da ke ƙonawa Isra'ila rai, ta ɗau alwashin cewa za ta ci gaba da kai farmaki da yaƙi a zirin Gaza, kamar yadda ta faɗa bayan zaman kotu da aka yi a kotun duniya tare da Afirka ta Kudu. Kamar yadda BBC ta Hausa ta ruwaito labarin kan cewa kotun duniya ba za ta hana mu ci gaba da kai hare-hare ba a Gaza, in ji shugaban ƙasar ta Isra'ila Netanyahu. Wato duk abin da aka kawo a matsayin hujja sun kabar, saboda uwar gidansu Amerika ta ɗaure musu gindi su ci gaba da abin da suke yi. Shi dai Firayim Ministan Isra'ila Netanyahu ya ce babu abin da zai hana Isra'ila ci gaba da yaƙi a Gaza, ciki har da kotun duniya da ke wato ainihin birnin Hague. A cikin kwanaki 2 na farkon wannan mako, kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta saurari ƙara da ƙarar Afirka ta Kudu ta shigar a gabanta akan zargin Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi akan Falastinawa. Sai dai yayin da wato shi shugaban ƙasar na Isra'ila Netanyahu ke wannan magana, a gefe guda dubban Isra'ilawa ne suka buƙaci a gudanar da zaɓen gaggawa domin sauke shi daga mukaminsa a wata zanga-zangar da aka yi a Tel Aviv. Domin kuwa babu amfanin zamansa akan mulki, domin babu abin da yake jawo ƙasarsa da al'ummar ƙasa in ba baƙin jini da tsinuwa ba. Kuma har yanzu ya kasa cimma abin da ya dace, kuma suna masa kallon mutum ne wanda ya kasa sanin hanyar da zai bi domin ya samar wa ƙasarsu daidaito da kuma sauran al'ummar da ke makwabtaka da su, a inda ya kamata a zauna a kujerar sulhu, tun da wayannan mutanen 'yan gwagwarmayan Falasɗina sun yi yunƙuri, suna ganin sa a matsayin mutum mara ƙwarewa da rashin jin shawara, wanda yake biye wa uwar gidan tasa Amerika wajen aiwatar da abubuwan da ka iya kawo ƙarshen ƙasar da al'ummar ƙasar. Cikin wannan lamari ne ya sa mutanen ƙasar suka yanke shawarar cewa ya kamata a zo a yanke wani hukunci na yin zaɓen gaggawa domin sauke shi daga wannan kujera, wanda hakan ke iya ba da turjiya da kuma matsala cikin tabbatar da hakan. Zuwa dai yanzu dai, kamar yadda muke iya gani a hoton, za mu ga dai iyalan wasu daga cikin shashi na waɗanda aka kama suke cikin hannun gwagwarmayan Falasɗina a tunnels nasu sun yi irin wannan yanayi na wato wannan gidan ƙasa domin nuna irin halin da 'yan uwansu suke ciki na halin kakanikayi. A kwanan nan ma dai 'yan gwagwarmayan Falasɗina sun saki bidiyon mutane uku daga cikin waɗanda suka kama suna yin jawabi domin a tabbatar da cewa suna nan a raye, kuma Isra'ila ba ta da hurumi ko kuma ƙarfi da dabara da za ta iya kwato su, kuma in ta isa shege ka fasa. A inda wa'innan al'umman da ke cikin wannan bidiyon su uku suka yi kira zuwa ga shugaban ƙasar na Isra'ila kan cewa ya kamata ya sa a tsagaita wuta, a kuma yi mai yiwuwa ta yadda za a yi a kubuto da su daga wannan mummunan hali yanayi da kuma suke ciki, wanda hakan tuntuni ake Yin irin wannan kiraye-kirayen zuwa ga shugaban ƙasan, amma hakan dai ya ci tura. Yana ganin cewa dai ƙarfi da ƙarfi za ta bashi nasarar kwato su, domin kar a nuna a duniya ya ji kunya. A gefe guda kuma, ƙasar Namibia ta caccaki Jamus bayan nuna goyon bayanta ga ƙasar Isra'ila a gaban kotun duniya kan ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar bisa zargin yi wa mutanen Gaza kisan kiyashi. Jamus ta yi wa Namibia mulkin mallaka a baya, inda aka zargi Jamus da yi wa al'ummar ƙasar kisan kiyashi. Wannan ya gabata ne cikin musayar yawu da ake ta yi da kuma tattaunawa game da ya za a yi wannan kisan ƙare dangi da ake yi a Gaza ya zo ƙarshe, wanda samsam sun ƙi yarda da duk wani hujjoji da duk wani lallashi da aka musu ko da ake musu domin ganin an kawo ƙarshen wannan zub da jini, wanda hakan ba zai haifar musu da dukkan nasara ba. Wannan lamari na abin da ya shafi ƙasar ta Isra'ila yana daɗa jawo baƙin jini da dukkan ƙasar da ta goyi bayanta wajen ci gaba da kai wannan mummunan hare-hare kai wanda ka iya hallaka mata da yara, wanda a gaban kotun duniya ma an ƙalubalanci Isra'ila da hujjoji da kuma bidiyoyi wanda yake tabbatar da kisan ƙare dangi da take yi wa al'ummar Gaza, wanda bata iya musawa ba. Kenan ta sa kafa ta shure duk wani hukunci da kotu za ta yi game da yadda za a hana ta aiwatar da irin wa'innan munanan abubuwa wanda sun saba wa tunanin ɗan adam da sanin ya kamata, wanda sun daɗe suna ikirarin tabbatar da adalci ga al'umma ta ɗan adam. Ita ma dai ƙasar Namibia ta shiga jerin waɗanda suke adawa da irin wannan mulkin mallaka da kuma kisan kiyashi da ƙasar ta Isra'ila take yi wa al'ummar Falastinawa, wanda hakan ka iya kawo matsaloli masu yawa a yankuna da dama, wanda ake zargin cewa Amurka tana shirin haifar da yaƙin duniya ne ta uku ƙarƙashin wannan rigimar. A cikin kwanaki ɗarin nan dai da fara yaƙi da ke a yankin Gaza da Isra'ila, a cikin waɗannan kwanakin 'yan gwagwarmayar Falistina ta tsaraita Isra'ila ta hanyar nuna gazawar sojojin ta ƙarara, ta yadda suka kasa kuɓutar da daidai da fursuna ƙwaya ɗaya a cikin waɗannan kwanaki guda 100. Duniya ta daina kallon 'yan gwagwarmayar Falastinawa a matsayin ƙungiyar ta'addanci kamar yadda aka jima ana yayatawa. Yanzu kuma miliyoyin mutane a sassa daban-daban na duniya suna kallon 'yan gwagwarmayar Falasɗina a matsayin ƙungiyar gwagwarmaya ta neman 'yanci. A cikin waɗannan kwanuka, munanan halayen sojojin Isra'ila ya bayyana na kisan kiyashi da take yi da kuma take haƙƙoƙin bil'adama, wanda hakan ya sa da yawa daga cikin ƙasashen duniya suka dawo daga rakiyarta. A cikin waɗannan kwanakin duniya ta gama fahimtar abin da ƙasashen yamma ke nufi da haƙƙoƙin ɗan adam. Idan ka ji sun ce haƙƙin ɗan adam, to na ƙasashen yamma suke nufi, ba wai musulmai ba, amma shi musulmi wurinsu ba shi da wani haƙƙi da ya kamata a kiyaye ko hurumi. A cikin wannan kwanakin Falasɗinawa sun san su waye masoyansu na haƙiƙa da kuma maƙiyansu na haƙiƙa. Daga ƙarshe dai 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun ce a shirye suke idan za a yi shekara ana gwabzawa, ko shakka babu ba za a fasa ci gaba da gwabzawan ba, kuma ba za su ja da baya ba, kuma suna faɗa wa Isra'ila da ƙawayenta kan cewa shege ka fasa, kuma sun riga sun gama sadaukar da rayuwarsu. Dalili kuwa da yake tabbatar da sun sadaukar da rayuwarsu, tuni dai sunan wa'annan 'yan gwagwarmayan Falasɗina galibinsu da ake ganin sa irin wannan mataki da irin ƙarfin rai da taurin rai da suke da shi da kuma ƙarfin zuciya da ƙarfin hali wajen tunkaran sojoji mafi hatsari a duniya, su ne sojojin Isra'ila. Da daidai za ka samu mafi yawancinsu marayu ne, wai daga wanda aka kashe mishi iyaye ya rasa dangi baki ɗaya, sai wanda bai ma san inda iyayensa da 'yan uwansa suke ba. Galibinsu marayu ne, su ne suke gabatar da irin wannan gwagwarmaya. To yaya kake tunani mutumin da ya zamanto cewa ya rasa danginsa baki ɗaya, shi kaɗai ya rage a duniya, da me kake tsammanin zai iya na abin da ya shafi tausayi ko kuma tunanin cewa ya rage masa a duniya domin ya ci gaba da jin daɗin duniya? Gani yake shi ma kawai babu wata amfani da rayuwar shi take da shi sama da shi ma ya yi kundin bala ya shiga gwagwarmaya domin ganin shi ma ko dai ya yi nasara ko kuma ya bi sahun iyayen nasa ta hanyar samun shahada. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa ake ganin cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suna da taurin zuciya, a inda su kuma Isra'ila abin da suke lissafawa cikin lamarinsu shine samun nasara ba tare da hasara ba, Wanda hakan kuma ya ƙi yiwa musu. Su kuma Falasɗinawa sun zaɓi mutuwa domin samun nasara, ko da kuwa ba su samu nasara ba sun mutu, to ya fi musu dai su mutu a fagen gwagwarmaya da su mutu ana musu kisan gilla, kisan dabbobi, kisan da ake wa mata. Wannan ya fiye musu da kisan da za a yi musu a wajen yaƙi. Saboda haka wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da yake tabbatar da imanin da 'yan gwagwarmayan Falasɗina suke da shi na juriya a wajen.